Reading Star 2A. To yanzu a Reading Star 2A za mu yi dubi ne akan wasalin U, wasalin U. Kuma za mu fara ne da matakin words containing letter double O a matsayin U. Kalmomin da suke ɗauke da wannan, duk inda aka ga ana cikin karatu aka zo karanta Turanci aka ga double O, to U ce, U mai ja kuma mai ƙarfi a wurin. Kamar a kalmar good, cook, put, wood, look, book, wool. Sai mataki na biyu, words containing letter U. Kalmomin da suke ɗauke da harafin U ko kuma U a matsayin wasali, kamar kalmar bull, full, push, sugar. Waɗannan su ma kalmomi ne wanda in aka gansu to za a karanta su ne da wasalin U, U ce a wurin. Sai kuma words containing letter O. Sai wasu ƴan tsirarin kalmomi da in aka gansu da wasalin da letter da harafin O a matsayin wasali, to su ma za a karanta su ne a matsayin U, U ce a wurin. Kamar a kalmar woman, gashi nan duk na ja musu layi, duk wadda take da inda wasalin yake na ja mata layi a ƙarƙashin ta. Woman, whoop, an gane ko? Gashi nan. Sai kuma short and long U, inda muke da ita wannan U ɗin, akwai inda take short ce, wato gajera ce, akwai inda take kuma doguwa ce. Short ɗin, gajerun, su ne a kamar inda duk aka ganta ba double O ba, kamar nan U ce. To a nan U ce amma short, wato gajeren wasalin U. In aka ganta kuma da double O, U ce amma mai ja. Kamar a misalin nan pull, nan kuwa sai a ce pool, nan full, nan fool. Bambancin shine kawai wannan yana da ja, waɗannan guda biyun suna da ja, wannan shi kuma ba shi da ja. Ma'ana wannan dogon wasalin U ne a wurin, wannan kuma gajeren wasalin U ne a wurin. Sannan kuma ma'anonin kalmomin sai ya zamanto kowa yayi ƙoƙari ya nemo, sai mutum yayi ƙoƙari ya nemi ma'anonin wannan kalmomin don yayi amfani da su. In kuma yana da problem, sai ya tuntuɓe ni ta private domin in taimaka masa wurin warware ma'anonin su waɗannan kalmomin da muke kawowa. Babban hadafin shi ne ba karatun wannan darasin ba mun yi shi ba ne domin sanin ma'anoninsu, mun yi shi ne domin a koyar da yadda ake karanta su.